Ya yi neman taimako, ya tara kuɗi miliyan na dolar, ya taimaka ma 'yan gudun hijira 'yan asalin ƙasar Suriya da suke sansanin gudun hijira. Sannan kuma a wancan karo, a yanzu kuma ya sake wani neman taimako, ya haɗa miliyan 10 na dolar ko miliyan 11 ma, shi ma duka ya ɗauki nauyin 'yan gudun hijira, yana gina musu wuraren zama, yana kawo musu abubuwa na rayuwa na buƙata, wanda ake kiran shi da Abu Falla. Asalin sunan shi Hassan Suleiman, Hassan Suleiman, amma ana kiran shi da Abu Falla, wanda har ya sa tashi da Abu Falla akan YouTube, akan Instagram da Twitter da duk sauran manhajojin shi, Abu Falla ake kiran shi. Yana da mabiya mutum miliyan 24 a hali yanzu ga YouTube kin shi. Sannan yana yaɗa bidiyoyi na wanda suka shafi al'abu, game kawai. To kaga shi ma game ne shike. Kaga wannan Khaby Lame kenan. Idan mutum ya shiga Wikipedia ya diba labarin shi a Google, zai samu labarin shi da bayanan shi. Wato ɗan asalin Senegal, yana Italiya yana rayuwa. Muka yi bayani akan wani kuma akan YouTube, wanda shi kuma wani hijira 'yan asalin ƙasar Suriya da suke sansanin gudun hijira. Sannan kuma a wancan karo, a yanzu kuma ya sake wani neman taimako, ya haɗa miliyan 10 na dolar ko miliyan 11 ma, shi ma duka ya ɗauki nauyin 'yan gudun hijira, yana gina musu wuraren zama, yana kawo musu abubuwa na rayuwa na buƙata, wanda ake kiran shi da Abu Falla. Asalin sunan shi Hassan Suleiman, Hassan Suleiman, amma ana kiran shi da Abu Falla, wanda har ya sa tashi da Abu Falla akan YouTube, akan Instagram da Twitter da duk sauran manhajojin shi, Abu Falla ake kiran shi. Yana da mabiya mutum miliyan 24 a hali yanzu ga YouTube kin shi. Sannan yana yaɗa bidiyoyi na wanda suka shafi al'abu, game kawai. To kaga shi ma game ne shike. Ba wani abubuwa bane da za a ce na raye-raye, na wake-wake, kaɗe-kaɗe da abubuwa na shirme wanda ake a. To social media wani wuri ne da mutum zai riƙa abubuwa masu amfani, masu kyau, masu fa'ida. Ba wuri bane da za ka zo ka yi ta shirme kana ɗorawa, ka yi ta abubuwa mara kyau kana ɗorawa, ka yi ta abubuwa ga sunan kai ba su amfane ka ba, ba su amfani wani ba, kuma ba su da wani fa'ida. Kawai dai kana neman suna ko kuɗi, kawai ka hau social media ka ta yaɗa abu mara kyau, ka manta da abun da kake yaɗawa kenan ya bi duniya, kuma yana nan an tara maka shi har bayan ranka za a ci gaba da ganin shi, ana maka Allah wadai da ana zagin ka da sauransu. To ana amfani ka mutu ka bar abu mara kyau a rayuwar duniya, ana kallon shi, ana maka Allah wadai, ba addu'a ta ƙwarai sai tsinuwa da Allah tsine da sauransu. Kai abin da ko ka mutu za a ce wani Allah ji kanshi, Allah saka mishi da alheri, yayi kaza, yayi kaza na alheri. Kaga amfanin da ya kamata ka nura, ba ka zo ka ɗauki social media wurin harkoki na yaɗa ɓarna da sauransu ba. To wannan muka yi bayani a Wikipedia, cikin shi ma Google, idan mutum ya diba bayanan da muka tura a Facebook kinmu, zai ga bayanai akan Abu Falla, wanda shi na yi ƙoƙarin in samo bidiyoyin shi wanda zan kawo musu. To wurin hau da bidiyon da ya kawo mushkila, ba zai hau ba. Sannan kuma yana da nauyi da sauransu, wanda dai idan mutum ya shiga cikin YouTube ya rubuta Abu Falla, zai ga bayanan Abu Falla da bidiyon da yi da abubuwan da ya gudanar. A Wikipedia mai kusan bidiyo uku akan shi, abubuwan da yake gudanarwa na taimakon 'yan gudun hijira da tallafa mutane. Yana ƙoƙari sosai ɗaukar nauyin ɗalibai, ɗaukar nauyin marayu. Yaro ne matashi, duka shekarar shi 23 aka yi bayani, amma ka ga irin abubuwan da yake yi na alheri da yaɗa alheri a bayan ƙasa. Yana taimakon ba ƙasar shi kaɗai ba ko yankin Laraba, har ƙasashen Afirka. A Mozambique ya musu masallaci, a Mali ya zo musu shato rijiya wurin da ake ya famfuna da mutane suke ɗiban ruwa. A Yaman ya musu likitoci guda biyu, aka ce ana aƙalla duk wata ana kula da mutane dubbai, kusan 10,000 suka yi bayani, wanda za a riƙa kula da su a kyauta. Ka gani ya yi abubuwa masu ban mamaki, masu birgewa, ka gani a YouTube ɗin shi. To kaga mutane da dama suna nan cikin social media, amma ba su lura da amfanin da take ɗauke da shi ba, sai suka koma ɓangaren ɓanna kawai. Ga alherin sun bar shi, sun koma ɓangaren sharri. Sannan suna ta ƙoƙari su yaɗa ɓanna, su ba su tunanin goben kinsu, ba su tunanin abin da za su bari a bayan su. Kawai su abin da ya sha musu kai su yaɗa abin da ransu yake.